Manzo Allah yake cewa sunaye guda biyu babu wanda ya kai su alkhairi. Yace sunan da man ubbida aw hummida, sunan da aka ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Halim, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar, Abdul Aziz, irin waɗannan sunaye masu abdu abdu ɗin, manzo Allah ya ce su ne sunayen da suka fi kowane suna alkhairi, saboda mutum ya jingina kansa ya nuna shi bawan Allah ne. Sai manzo Allah ya ce ko kuma sunan da hummida, aka sa Muhammadu a ciki. Bayan Abdullahi sai wani suna? Sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce ka kira ɗanka Muhammadu, ko ka kira shi Ahmadu, ko ka kira shi Hamidu, ko ka kira shi Mahamudu, babu sunan da yafi wannan suna. In ma ya zamanto Abdullahi ko Muhammadu, ma'ana sunan baban annabi ko sunan annabi, shine sunan da yafi kowane suna alkhairi. Sai sa wani malami yake cewa: wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u tharayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmad li nabiyya. Yace daga cikin abin da ya ƙara min ɗaukaka da girma da alfahari, dukhuli ta qaulika ya ibadi, na shiga cikin faɗin ƙarƙashin faɗin Allah da Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ba ƙaramin daraja ba ne muƙami kankat ka shiga faɗin Allah cewan ya ibadi, ya bayina. Yace.